أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
Amma kun tara maza da mata, kun tashi mata suna ta rawa, ko maza suna ta kiɗa suna waƙa, mata suna ta liƙi jikin maza. Don girman Allah, mai zai hana a haramta wannan? Wannan ba maulidi ba ne. Wannan ku yi haƙuri masu yi, ba maulidi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da wannan ba, haramun ne. Saboda ba ajanab wannan ɗinka ba ne, ba muharramin ka ba ne wanda zai zo yana rawa a gabanka ko kai kana rawa a gabansa, babu gaira ba dalili. Kuma wai ku ce wai cusa san annabi ne, ni ban yarda da wannan ba. Amma wannan matsalar da ta bijiro ta zage-zagen annabi na sallallahu alaihi wasallam da faɗar kalmomin da ba su dace ba, yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau a dawo da wani abu mai tsari, a yi shi a doron tsari yadda za mu fara ganar da 'ya'yanmu wa'annan darajar Rasulullahi, ko ta hanyar irin wannan taron, ko da ba ranar da aka haifi annabin ba sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai a tsara wani abu, a yi kacici kacici wanda ya shafi annabin zalla, ko a yi debate ko wani abu wanda za mu taimaka wa 'ya'yanmu su gane wannan. Da kamar ina nan ina jin da mun fara abin nan ko da bana ne, don ina da tafiya a gabana. Sai dai ko idan mu bari ƙarshen ranar da za mu rufe ya zama ba tafsiri za mu yi ba, ko waɗannan 'ya'yan a sa su musabakar wannan, wato a kan tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya sa na ce nake ganin lokaci ya ƙure, sai an yi musu training, sai an sa su a tafarkin su duba karatun, ko kuma a rubuta musu karatun yadda za su gane annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗan Aminatu ne, ɗan Abdullahi, jikan Abdulmuttalib. Shi mai karamci ne, su masu kyauta ne, masu ciyarwa ne, masu shayarwa ne, masu tausayi ne, masu rahama ne da sauransu. Hashim da kuke ji ana cewa Hashim, yanzu a nan wani zai gaya min ma'anar Hashim, fassarar menene Hashim? Da wadda za ta gaya fassarar me Hashim sai na bata 5,000 yanzu. Me ma'anar Hashim? Na'am? Eh, ma'anar Hashim ba kakan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. To ma ma'ana Hashim, ai suna kamar ni Zahara, ai kin ga ina da ma'ana, Fatima na da ma'ana. To menene ma'anar Hashim? Mai shayarwa. Jambaki mata ce mai shayarwa, kun kusa. Ya yi ba a ci sosai ba. Jambaki ko ta dage ta ji 5,000. Ta ce take shayarwa da ciyarwa. Duk da haka dai ma'anar sunan muke so, ma'anar sunar muke so. Eh, duk kun ci mai ciyarwa ne. Malama Fatima duk ta faɗi abin da suke yi, amma ma'anar sunan kun bani gari? Kun yadda kun haƙura da 5,000 ne? To ma'ana Hashim, ma'anar Hashim, to kun ga amfanin irin wannan 'ya'yan su dinga ji. Ma'anar Hashim shine yahshimul khubza wal lahm wa yatasaddaqu bihi. Yahshim yana hada gurasa da nama ya ta sadaka da shi. Gashi dai kun ga ciyarwar, amma hada combination na nama da gurasa gudun gudun. Malam, nama irin na masu nama, ba naka na marowata ba. A haɗa su a bayan sadaka kullum. To wannan Hashim ɗin abin da ya shahara da shi kenan, kuma kakan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam.
To rashin gaya wa waɗannan 'ya'yan matasan da suke tasowa yanzu, gashi suna zama miliyoniyoyi amma ba su san darajar ciyarwa ba. Amma don Allah don Annabi, hajiya da hajiya, ku dubi shekarun baya, shekara 20 da ta wuce haka ciyarwa take kamar bana? To masu kuɗin ne babu? Masu kuɗin yanzu sun ninka na shekara 20 da suka wuce. Hasali ma neman kuɗin ya sha bamban da wancan da ake bi cikin mataki a hankali. Na yanzu rubdugu ake, kwana 2 za ka zama miliyoniya in kana so. To me ya ja haka? Kansala nuna wa yara. Ba wai ina daɗa jaddada wai maulidi ne ginshiki, no, ba haka nake nuna ba. Abinda yake zama ginshiki shine nuna wa 'ya'yan waye Annabi Muhammadu, yayayya kakanninsa suka yi. Yaro zai tashi da wannan shauƙin da ganin cewa shi ma kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai yi irin. Yaranmu da yawa fa yanzu sun yi kuɗi sun bunƙasa, amma wallahi azim ba su san darajar ciyarwa ba, ba su san karamci ba, ba su san bajimta ba. To wannan shiru ɗin da aka yi da wannan, su kuma makarantu ma suka zamanto ba sa sa wannan shauƙin, ba sa sawa makarantun islamiyya yanzu. Ɗaiɗai ku ne masu sa shauƙin. Ba su yarda da sira ba. A to ka ɗauke ɗanka. Eh? To shi sufin can aka yi wani irin abu ne daban. Su mutane ku sun san meye sufi? Sufi fa shine wanda ya imani da Allah, wanda ya imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kauce wa dukkanin wani shubha, kuma ya guji duniya ƙarshen gudar duniya. Babban matsalar da muke samu yanzu shine waɗanda suke ikirarin sufaye ne, ɓannar da suke yi ta fita kuma shine matsalar ai. Shine matsalar da muka samu ai. Za a ce wannan sufi ne, amma in ka ji ɓannarsa kuma ba shine sufin ba. Amma zan iya zama sufiya. Za ki iya zama sufiya ba ma tare da kin sani ba, saboda gudun duniyarki, saboda kaucewa wannan. To sufin ne irin wanda ake so gangariya yanzu, da wuya ka same shi hajiya. Da wuya ka same shi yanzu. Sufaye ba abun ƙi ba ne, sufi abu ne mai kyau fa. Wato abin da muka rasa ilimi ne. Abin da muka rasa ilimi ne. Ni yanzu yar ɗariƙa ce, ba na kowace ɗariƙa. Ba yar ɗariƙa ba ce. Amma in dai ka karanta, ka fahimci abin, to shine za ka bi doron abin da ya dace. Ni yanzu kin ganni ba na cikin mai inkarin maulidi kwata-kwata. Inkarin maulidi na maulidin da ake yi wanda bai dace ba shine haramun a gona, wanda ba na zuwa ba na ba da contribution a kansa. Amma wallahi azimu da za mu samu lokacin da za a ci 12 ga watan Rabiul Awwal za a yi wani tsari wanda mata ne zalla, su ma maza zalla, su taru su ganar da 'ya'yansu, su koyar da 'ya'yansu, mu ma mu koyar. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kamar wanda muke yi shekarun baya, yadda muke haɗuwa a gidana da yara ƙanana a faɗin wato darajar Rasulullahi, a faɗi tarihin matansa, a gurin kacici kacici a gane ma wace ce matar, wace ce ya, wace ce kaza. Don haka don Allah masu maulidan nan da kiɗe-kiɗe, in kuna so tsari ya dawo, ku sanya rahama a cikin zukatan mutane, ku koya wa 'ya'ya me ake ciki, a cire wannan kiɗan da ake, kuma a rabu tsakanin mata da maza. Tunda yanzu muna iya yin taron mu mata zalla, a yi ƙoƙari a yi shi maulidin mata zalla. Ana iya yin taro maza zalla, ku yi maza zalla. Yaran nan namu ƙanana, wallahi azim, wallahi azim, suna da buƙatar mu ganar da su waye Annabi Muhammadu. Wata rana na gaya muku ɗan autana, muna zama da shi ina masa sirar. Ni yara duk da suka taso muna haka. A lokacin da nake da lokaci, ina sha'awar in ga ina bawa yaro ƙarami labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na zo ina bashi labarin rasuwar babansa. Ya mutu, babansa ya mutu yana ciki ko? Sai nake bashi labari, na ce kaga kuma bayan da babansa ya mutu yana ciki maraya ne. Sai maman shi wata rana sai ta ɗauke shi kamar ni da babanka, A ce babanka yanzu baya nan, ni kuma sai in ɗauke ka, sai in kai ka garin su babanka, ko in kai ka danginsu don ka gaishe su. Kuma a hanya gurin tahowa sai maman sai ta mutu. Har ma sai da ta kai shi yana ɗan ƙanƙanin yaro, ta nuna masa kabarin babansa. Da ta nuna masa kabarin babansa kuma suka taho suna hanya, ita ma ta rasu. Wallahi azim ba zan manta ba, yaron nan sai kwal kwal kwal. Sai na ce da shi, don Allah ji ba abin tausayi, Annabi fa sallallahu alaihi wasallama haka ya taso, ba uwa ba uba. Sai na ga idansa ya cika saboda misalin nafsa. Na ce, yanzu da kai ne ya zaka ji? Sai idansa ya ci ko ya kalle ni, sai hawaye. To wannan zubar da hawayen yaro ƙarami yana nuna cewa abin da ka bashi labari ya gama shigarsa har abada. Ko a ilimance ne, wata rana idan an zo rubutawa zai ce ai babansa ne ya fara rasuwa, sannan daga baya babarsa har sun je abuwa ta rasu, sun je gurin dangi sun yi sallama da sun gaida dangi, kuma suka biyo har ta nuna masa kabarin babansa, sai kuma ta rasu a hanya. Wannan ba zai shiga ransa ba. Hashim ɗin nan yanzu da na faɗa, yara da yawa in suna nan sun riƙe wannan Hashim. Ma'ana Hashim ɗin nan, na taɓa cin kuɗi a aji a Jami'ar Bayero, muna digiri, wallahi azimu ni na faɗi ma'anar Hashim, ba na mantawa. Akwai malamin mu Pakistani ne, shi ya tambaya ya ce wa zai gaya masa ma'anar Hashim. Ni na tashi kuwa na faɗi ma'anar Hashim. Ni ma a gun mai gida na ji wata ran muna hira. A lokacin kuɗi na kuɗi, ya kawo ₦500 ya ban, dan kuɗi ne. Na yi murna ranar wasai na taho tun yana digiri. To yanzu wannan yara ba su ji ba, sun ji menene dalilin sunan Hashim? Ko da cewa akwai ikhtilaful ulama, wasu suna cewa rashin cin abinci ma ana iya ba shi ma'anar mai ƙarancin cin abinci wasu, amma dai abin da ya fi ƙarfi, abin da ya fi ƙarfi, mai hada ya hashimul khubza wal lahm wa yatasaddaqu bihi, yana hada gurasa da nama. Kuna azumi yanzu, gurasa nan da nama dugu-dugu, hajiya ya kika ce kina gutsuro gurasa nan, kina gantsaro ɗan naman nan kina loma, ai kin gama sahur, kin gama cin abinci, sai dai ki ta kora ruwa ko. To shi da haka yake sadakar. Yanzu 'ya'yanmu ba su fahimci meye wannan ba. To ina ganin gaskiya za mu yi wani tsari wanda gaskiya za mu dawo da yaranmu back to square one, kamar yadda muka taso, mu fara gaya musu wane ne Annabi Muhammadu a ta gurin tarihinsa da jin wane ne shi. Ta nan zai sauka a ranka kasancewa lalle wannan Allah ne ya turo shi, kuma lalle akwai Allah, kuma lalle akwai magana. In ka bashi kissar kogon Hira, ibadarsa a kogon Hira, da yadda mala'ika ya zo masa, da yadda ya gudu gurin matarsa Khadija, wato babu wani tarihi mai daɗi, wani labari mai daɗi irin na Annabi Muhammadu. In ka ji irin tarihin zamantakewarsa da matansa, da yadda za a yi wani abu mai tsari na abin dariya na abin, sai ka ji abin ya burge ka. Duk yanzu an zo an ɓata mu, an lalata kwakwalwarmu, an yi shirme, ba nan ba, ba nan ba. Su wannan da suke yi suna cewa ai ba wani ba ma a san annabi ne. Su kuma wannan suna ganin su tsarkake lamarin san annabin da ƙaunan ne gaskiya. Dan me za a ɗauko wasu kayan kiɗa da waye kuna rawa a gaban namiji kuma ku ce da annabi kuke? Saboda girman Allah fa.
Kin tuna wani lokacin, tun lokacin ya fara ana cewa kulewa lungun lungun doya A da kalla.
Na'am. Mai kika ce?
Jazaba.
To jazabar ta same ku a cikin mata 'yan uwanku, shauƙin ya same ka a cikin garada 'yan uwanka. Amma bai kamata wani jazaba mace ta faɗi wanwar na gani. O jazaba ce, jazabarwa. Hajiya, mu zama masu faɗar gaskiya, mu ture komai daga ranmu, mu duba reality. Zancen haramta maulidi kwata-kwata, wai ka tara yara a gida ko a wani gu keɓantacce kamar masallacin nan, ni ban yarda da a haramta ba, saboda ilimantarwa ne da ganar da yara.
Kuma innamal a'malu binniyati, ban yadda haram, ni ba haram ba ne a guna. Amma fa wanda ya fi gundume man haram a guna, wanda za a zo ana ta kiɗe-kiɗen nan ana raye-raye, to ba maulidi ba ne. Dama an ka ji wannan ba maulidi ba ne, cashiya ce kawai. Allah ya kiyashe mu. Abin da ya sa na fito da wannan abin baro baro, da Allah mu yi karatun ta nutsu, mu taimaki kanmu. Kar mu je garin gudun wancan kwata-kwata kuma a share 'yan yaran mu su kasa sanin waye Annabi Muhammadu. Ke yarinyar nan taso, ku taso 'yan yaran nan biyu, ku taso, ku taso, zan yi interview mu ji, ku zo mu ji. Za ku ga misali, taso, zo, zo ki gaya min maman Annabi wace ce, zo nan, sallallahu alaihi wasallam. Zan ma yi kyauta. Gaya min sunan maman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amina.
Aminatu, Allahu akbar, zo. Ke kuma gaya min yaya sunan baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am? Yaya sunan baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kin manta ko? In gaya miki? To Abdullahi sunansa. Wace islamiyya kike? Na'am? Na'am?
Sale Bala.
Sale Buhari. Yau, Sale Bara. To ya kamata makarantar Sale Bala ku daɗa ƙuƙewa gurin ganar da yaranku sunayen iyayen Annabi da tarihinsa sosai. Duk da cewa na san makaranta ana ta ƙoƙari, ki dage, amma a daɗa kula a ba da mahimmanci sosai. Idan za a ba da, mantawa ta yi, mantawa ta yi. Kisan wani yaron, a ku saurara, wani yaron baya son magana cikin mutane. Na san ta sani, kawai na ba ta kunya ne. Na san ta sani. To ku zo ku karɓi kyautar ku, hakke da biki. Ba ta da magana ko? To ku zo ku karɓi kyautar ku. Ga 1000. Ke ma ga 1000. Sauran yara, sauran yara, ku dage, don zan dinga irin wannan bazatan akan martaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ba watan azumi ba, ko ba gun tafsiri ba, haka kawai zan iya cewa mu tari irin wannan, mu ari masallacin domin mu irin wannan tambayoyin, musamman na tara kuɗi tunjim, ba irin wannan kuɗin ba, zan zo in wa yara bajimtar da ba sa da su. Yara ku dage, zan yi tambayoyi akan abu biyu wata ran haka kawai. Zan ji an ce a tara ku, ku dage, kila ma ba a nan ba, kila mu tafi stadium ko mu samu wani guri babba mu yi. Ku dage da kyau gurin sanin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku yanzu a cikin matan nan, wa zai iya jero min matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, banda 'yan makaranta, banda 'yan makarantar mu? To abin da nake so da ku dai, ku kula sosai gurin. Za ki iya jerowa matan Annabi? Taho ga 'yan yarinya, ga 'yan yarinya. Bismillah, ya sunanki?
Sadiya Abdullahi.
Sadiya Abdullahi, gaya mun matan Annabi Muhammadu. Juya speaker ta ganki.
Nana Maryam. Nana Safiya.
A za ki cinye mun kuɗi, za ki cinye mun kuɗi. To bismillah.
A ga wata nan. Don Allah ku daina tunkuɗa su.
Matan Annabi Muhammadu.
Akwai Nana Khadija.
Akwai Nana Khadija.
Eh, akwai Nana Aisha.
Akwai Nana Aisha. Ta ce akwai Nana Khadija, akwai Nana Aisha. Juya can. Akwai wa?
Akwai Nana Khadija. Akwai Nana Aisha. Akwai Nana Ummul Khair. Nana Ummul Khair.
Ya isa.
Akwai Ummu Salma.
A ai gayo miki akai. Je ki zo.
Khadija.
Ya isa, yi da speaker, juya can.
Khadija, Habiba da Ummu Salam da Saudatu Kundis 'ya'yan uwa matansa Zainab guda biyu matayensa Rasulallah Zuwairatu ma da Maimunatu a ɗaman Safiyatu Gomshi.
Masha Allah. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ku saurara. Ku saurara, ku saurara. ‘Yan maza da kuke bayana, waye zai gaya mun babban aminin Annabi Muhammadu? Maza, maza, ku taho ta gabana, ku taho. Da Allah an ba ku saurara ba. Juya, ku juya kyamara ta gan ku. Da Allah ku saurara. Waye zai gaya mun babban aminin masoyin Annabi Muhammadu? Ba ku ba, ha, wannan mazan. To kai fara gaya mun.
Abubakar.
Asaya Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar.
Radiyallahu anhu. Da kyau, to tsaya, tsaya. To kai za ka iya gaya min wane ne sirikin Annabi mai gidan na Fatima?
Annabi Abubakar. Abubakar.
Waye zai Bulala ba banda ku ba ku. Za ka gaya min?
Allah ku bar shi ya gane.
Ba an fasa. Inda kika gaya masa shikenan. Shi sa tarbiyya ku ba ta tafiya.
A bar shi mana.
Ya za a yi ki gaya masa? To Aliyu ne na faɗa radiyallahu an. An kansala wannan, za a yi mai wata tambaya, wanda ya gaya masa kuma zai cuce shi dan zai hana shi samun kuɗinsa.
Ku daina juyo nan.
Za ka iya gaya min wane ne kakan Annabi Muhammadu na gun uba? Kakansa, baban babansa.
Abdul Muallim.
Abdulmuttalib. Da kyau, me kace?
Abdul Muttalib.
Abdulmuttalib. Allahu akbar, kuma ya kabbara ba. To haka muke so. Abinda muke so kenan a maulidi. Idan ma za a yi, kuje, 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 Allah ya muku albarka. Kuna ji? Abinda muke so kenan, maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka ake so. Kun gan mu mata ne zalla ko? Wannan yara ne ƙanana ko? 'Yan matan na yara ne ƙanana ko? To ko da manya-manyan 'yan mata ne a cikin mata 'yan uwanmu, to ina jin bana za mu shirya wannan abun. Ai maulidin annabin ne kawai, ba wani abu ba ne, a tafi da shi a menene? Ai innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wallahi azim ban yi tunanin wannan abun ba, ban ji haushin yadda baya ta gushe aka ɓata mana tsari ba, sai da na ga mai zagin annabin nan ɗan Bahaushe ƙiri-ƙiri a cikin TikTok. Kuma a samarin da suke mai da raddin ma babu ma ilimin mai da raddin, sai zagi ko a shari'a. To mun kwanta dama, ya kamata tsari ya dawo domin mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yayenmu, mu daina wannan abin da muke yi muna cewa maulidi ne. Wallahi ba wani abu ne mai lada ba, illa ka jawo kanka ɓanna. Wani kiɗe-kiɗe, wani raye-raye, wani waye, ba wani maulidi ba, kuma abu ne wanda yake zamantowa mai lada ba. Wallahi azimu ba shi da lada. Na ɗaya dai kiɗe-kiɗen ma da ake sa a kwana da shi, Wani yana nan kansa kamar zai fashe, yana cikin jinya, ai disturbing ɗinsa, ka jawo kanka. Amma yanzu wannan, saboda Allah, abin da muka yi yanzu, Annabi bai ji daɗi ba? Yanzu ba mu maulidinmu yanzu ba ma? To don Allah dai iyaye mata ku kula, ku taimaka wa 'ya'yanku ƙanana, don Allah ku ganar da su wane ne Annabi Muhammadu. Ku tsaya tsayin daka gurin sanin sirarsa da martabarsa da darajarsa, yaranku su gane. Allah ka ganar da mu, Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu dace. Ubangiji ka shirya iyalinmu, Allah kar ka bar su da taɓarar zamani, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, wato shirya madaidaiciya. Allah ya sa 'yan kiɗe-kiɗen nan na maulidi zan ga sun canza salo irin wannan salon da muka yi yanzu. Mu ji gari ya kiɗime na ko'ina, kowace makaranta za ta tara yaranta yasu yasu su faɗi daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su yi musabaka gurin nuna waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna farin ciki da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Ina jin akwai tambayoyi ne? To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai kin takaita, sai kin karanto ba kawai takaita in
Muna to za mu karanto wannan tambayoyin na jiya kwantai guda biyu da suka rage.
kin san
Ta farko wacce take bayani akan dan Allah malama ta ja hankali akan matan da suke yin maganar da bata dace ba abin da ya shafi tarbiyya da ilimi, ko da za a nusar da su cewa in sun yi wa abin da ba daidai ba suka nusar da su sai su nuna ai sun fi su ilimi. Wannan shine a dunkule abin da take nufi, kuma ta yi addu'a Allah ya sa albarka.
to ta gaba fa.
Ta gaba ita ma ta yi magana ne ita kuma akan cewa azumi da aka yi magana a kansa jini ne ya rikice mata, amma a dunkule ta san tana yin tsarin tana shan magani, wannan shi ya ja mata, kuma ta yi bata fi kwana 12 ba, bata kai 15 ba, kuma wannan watan sai ya dawo mata, kawai ita sai ta ci gaba da azuminta, take so ta ji yaya take akan haka din.
Ba jini ba ne, shi ne daidai. To bari in yi biyan.
To wannan su ne guda biyu da jiya.
To da kyau, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan waɗanda suke ganin cewa tarbiyya ba ita ce ginshiki ba, su ce wai ai su ma suna da ilimi, duk da cewa ana ganin suna wani abu na rashin tarbiyya. To ku tsaya ku ji Allah ma me ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Shine wanda ya turo manzo cikinmu, musamman cikin sahabbansa da suke zaune, yake koyar da su ilimi, wanda bai koyar da su ilimi ba sai da ya yi musu tazkiya, sai da ya koyar da su tarbiyya, sai da ya wanke zukatansu da tsarin tarbiyya, sai da suka nutsu sannan ya fara ɗora musu ilimi. To don haka in dai tsari ne na Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilimi baya zama in babu tarbiyya. Ko da an yi shi za a gan shi wani bambara kwai ne, saboda za ka zo ka dinga wani irin uslubi wanda ba ma na mai ilimin ba, bare ma a gane tarbiyya ka. Don haka ilimi shine ginshiki. Wa yuzakkihim, sai ya tarbiyyantar da sahabbai, sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sai bayan tarbiyya yake koya musu alqur'ani da hadisinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka tarbiyya wallahi ita ce mutum, a kula da tarbiyya sosai. Sai wannan da ta ce ta sa implant, jiya ma wata ta min tambaya irin wannan a waya, ta sa implant ko wani abu dai na ƙarin na tsarin iyali, ta yi jinin ta tintini kwana 15 da yin tsarki ko 12 da tsarki, bayan 12 da tsarki sai ta ga jini yanzu, to ba jini ba ne, innama huwa rakdun minki, inda ba shedan ba ne ya shiga ke kika ja, ko kuma innama huwa rakdun min doctor, jini ne ya kaɗo shi, ai likita ne ya kaɗo shi da irin maganinsa. Don haka ba haila ba ce. Mutum ya ci gaba, ki ci gaba da azuminki har sai irin waccan haila da kika yi da ta wuce ta zagayo, kina ƙirga kwanaki za ki gane haila ce, kuma ma gurin zubarsa za ki gane. Don ita haila za ki ga tana da izo zu ta zubo mai ɗumi zu, amma wannan jinin da za ki gani na daga baya na tabbata ba zai dinga miki wannan zu ɗin ba, sai dai ki ji wani ɗan kulumboto ya fito ko Ko in kin yi fitsari ki gan shi, to ba haila ba ce, ba haila ba ce. Don haka a yi wanka, ai ki ci gaba da sallaki, ki dinga yin alwala a kowace sallah, fatawadda'i inda kulli sala. Sannan kuma ki sa ƙunzugu sabo kowace sallah. Kada ki yi sallah biyar ko biyu ko uku da pad ɗaya. Duk sallar da zaki ki yi alwala, sannan kuma duk sallar da zaki ki cire wannan pad ɗin kiyar, ki sa sabuwar pad, sannan ki fuskanci Ubangiji. Da Allah kun gane? Tana kallo na, azumi zaki haka, in ma ambaliyar da kike yi tana cika tsakar ɗakin ki, azumi zaki. Sayyadatuna Zainab bintu Jahshin, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana jinin ciwo, yana shiga da ita itikafi saboda ya riga ya san jinin ciwo ne, ba haila ba ce. Haka Annabi yake tara mata tasa, sai tasa ta cika. Ciwo ne, bai hana shiga masallaci ba, bai hana ibada ba. Da haka za ki yi azuminki. Duk wannan wanda suke shan pills, wani suke sa wani loop ko wane ne dai abin da yake ja musu zubar jini ba gaira ba dalili, ba za su bar sallah ba, ba za su bar azumi ba, duk za ku yi don ku kuka ja a kanku. Yauwa, ko kuma larura ita ta ja muku, amma ku gane dai cewa ga hukunci. Wallahu alam, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Tambaya ta yau na hada da ta jiya na ji, amma abin ya so ɗaya ne. Gashi nan na sa ta namba ta bi akan alluran ne ita ma, saboda haka yanzu ta ji amsa. Sai tambaya ta ɗaya ta yau take magana akan ita dai alhamdulillahi tana yin kasuwanci, kuma kasuwanci yana kyau, kuma tana da wajen zama, sai dai akwai ma'aikatan da sun sa ta a gaba. Saboda haka wannan ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu ita ce wannan ta uku, tana maganar tana son zuwa Makka, to ya shugaba mai albarka, tana so a sa ta addu'a Allah ya kai ta Makka. Sai kuma tambaya ta biyar, daman guda biyar ne, magana ce akan suna yin godiya kuma suna yin addu'a ga malama mai tafsiri, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma musamman 'yan wannan unguwa ne saboda kulawa da ake da yara da kuma marayu. Saboda haka masu wannan magana su ne 'yan gidan Shinge. Saboda haka suke addu'a suke kuma godiya ga Allah, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta la in man sana'a lakum ma'ruf fakafi'uhu. Saboda haka a dunkule wannan su ne tambayoyin duka addu'a suke buƙata guda huɗu na dunkule.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Masu jinin haila sun ji dai tsarin su, masu shan, masu sa maganin wato tsarin iyali. In jini ya zo ba jini ba ne, in dai ba ranakun jinin ki kika gani ba kuma izan jinin irin na haila ba ne. To Allah ya sa kun gane. Masu yin godiya, ni ma na gode. Marayu ma bana ban sami musu ɗinki ba kamar yadda na saba, amma dai akwai kaya gidan Shinge, akwai kaya wanda kila zan turo ku ɗan rarraba wa marayun gidan, da ma gidan Bagare ɗin, da gida duk wani babban gida akwai kaya wanda zan ba wa Nafi ta kawo a ɗan rarraba wa marayun gidan maimakon kaya da na saba ɗinkawa baya. To Allah ya sa mu dace, ni ma ina godiya. Sannan kuma kamar akwai wanda take cewa an sa ta a gaba, ai karki damu da wanda ya sa ki a gaba. Zan baki albishir, kina azkar, in ki tashi ki ayatul kursiyun ki, ki kul huwallahu ku uku, ki kula a'udhu birabbil falaq uku, ki kula a'udhu birabbin nasi uku, ki a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa uku, ki bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim uku, ki hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim bakwai. Shi kenan kin gama da shi, kin gama da ainul hasid, kin gama da ainul ain, kin gama da duka. In maye ne kin gama da shi, in mai hasada ne kin gama, ba ma maita wadda ake shirme ba, in mai kambun baka ne nake nufi kin gama da shi, in ma mai menene me zan ce ne, in mai hasada ne kin gama da shi. Saboda baki ɗaya wannan karatun duk kin murƙushe wa'annan. Don haka sa gabanki gaɗi, yi aikin gabanki, manta da mai miki hasada. Alhasudu la yasudu abadan, Mai hassada shi baya ci gaba har abada, amma ke kuma barbaɗa miki taki yake yi. Manta da shi, ci gaba da neman kuɗinki, ci gaba da wannan ɗinki, amma fa ki yi addu'a. Dan idan babu addu'a sai a zaunar da ke ɗan neman kuɗin ma kina ji kina gani. In ɗinki kike ki kasa sa allura, idan wani abu kike siyarwa na dafawa ki kasa ɗorawa. Wallahi azimu sai kin dage da addu'a. Amma fa duk mai addu'a baya taɓewa insha Allahu ta'ala.
Yau magana ɗaya ne akan tambayar nan na mai ciyarwa, mai azumi, ta ce ba ta da abin da za ta ciyar na ramuwa azumi, amma wa'in ta yi istighfari sai ya zauna akan haka ko?
Wayo dai take so ta mun, wai dan na ce annabi ya ba wani, eh, so take yi in ce gashi ki ciyar da kanki ko? To da Allah duk akwai jama'o'inmu da suka sa suke cewa mu sa sa addu'a. Dan Allah ku yi musu addu'a, kuma ku yi wa kanku, mu ma mu yi wa kanmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka taimake mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka ƙara mana sanka da ƙaunarka da ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah ka kuɓutar da iyalinmu daga wannan musiba ta zamani. Allah ka kuɓutar da iyalinmu daga wannan musiba ta zamani. Allah ka kuɓutar da iyalinmu daga musibar zamani. Mata ku tashi tsaye a wannan goman ƙarshen, ku yi ƙiyamun laili kawai saboda iyalinku, ku yi musu addu'a Allah ya shirye su. Ba ƙwaya yaron ki yake sha ba, idan shi ne dilanta ki tsaya Allah ya shirye shi. Za ki zo Allah ya shirye shi, za ki ji daɗinsa. Wata rana sai labari. Ki yi addu'a da kyau Allah ya shirye shi. Kar ki masa mummunan baki, kar ki cutar da shi, ki masa addu'a. In zuwa yake yana ɗura ashar kina ji a gabanki, yi masa addu'a. In ma ya gama ki ce Allah ya shirye ka, Allah ya kaɗe ka daga wannan musiba, Allah ya shirye ka domin tausayinka nake ji, kar ka zama ɗan annabi Nuhu. Allah ya kiyaye, Allah ka shirya mana su. Allahumma hadina fi man hadait. To malam Kudubu ma Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya warware masa, ya kawo mu ranar bikin Kudubu, ya kawo mace mai alheri da albarka, yaro dan albarka da kullun yana ta mana hidima ba tare da kokobo ba. Muna godiya, Allah ya masa albarka. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait. Rabbana wasrif anna sharra ma qadait, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا